أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله
الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة. يسألونك عن الأهلة. قل هي مواقيت للناس والحج. قل هي مواقيت للناس والحج. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى. وأتوا البيوت من أبوابها. وأتوا البيوت من أبوابها. واتقوا الله لعلكم تفلحون.
واتقوا الله لعلكم
تفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 7 ga watan 11, watan Zulƙa'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsiru Suratul Baqara, aya ta 189, inda Allah ta'ala ke cewa yas'alunaka 'anil ahilla. Mutane sahabbai kenan na tambayanka game da jirajiran wata. Hilal wanda in ya bayyana ana wata ya kama, wata ya kama, a ɗaga murya. La ga wata, ga wata. Saboda haka ake ce masa za a ɗaga murya in an gan shi. Da wuya mutum ya ga wata ya shiru. Sai ka ji ana hayaniya, yara na guje, ga wata ya kama, ga jinjirin wata. Wannan wata, to tambaya ce a dunkule, menene sirrinsa, yaya halittansa take, me yasa ina faruwa ɗan siriri koma mai kauri, ya ma zama cikakke ya yi da'ira, ya koma ya zama siriri ma ya ɓata? Menene wannan lamarin haka? Maimakon a ba su amsa ce wannan aiki ne na Allah. Ba ka tambaya me isa sallah ta zama raka'a biyu, me yasa mutum yake da kafa guda biyu, me yake da me fa'ida? Aka ce ga fa'ida. Qul hiya mawaqitu lin-nasi. Ka faɗa musu shi wata lokuta ne ga mutane gaba ɗaya, musulmi da kafiri ma. In dai lafiyayyen ƙirge ne, to watan sama. Wannan wata na sama shine dahir da kowa na kallon shi. Ba ƙage a ciki, ba juyawa a ciki. Shine wanda musulunci ya zaɓa.
Ya yi aiki da shi. Shi ne wanda Allah ta'ala ya zaɓa wa Annabi Muhammad. Saboda haka nan da shi ake an dai kirgin musulunci tarihi, yaushe wane ya mutu a wata kaza. Yaushe aka haifi wane a wata kaza. Yaushe wane ya cika a wata kaza. Yaushe wance ta aihu a wata kaza. Yaushe hailarta ta tsaya a wata kaza. Yaushe za mu ɗauki azumi wata kaza. Yaushe alhazai za a yi aikin hajji a wata kaza. Wancan wata ba ruwanmu da shi, ba mu da alaƙa da shi. Wannan shine zaɓin Allah, shine zaɓin Annabi Muhammad, kuma shine ci wayewa ta addinin musulunci. Muna ji, muna kallo aka shafe wayewan mu a duniya. Zaka zama kamar wancan na bogin ma ya zama shine gaskiya. Wannan ba komai ne ba, har mamakin ka ake in kana cewa watan kaza. Ai kaga ko da kirge, ta ke cewa sai 12 ta yi. Wacce 12? Kirge a musulunci in rana ta faɗi. Ai za ka ga mu ce 7 ga wata yanzu. Daga inda rana ta faɗi shikenan mun shiga gobe. Inda yanzu watan azumi muka gani, sai shirin sahur. Sai dai nan al'ada ce ta janyo kuma wasu tsare-tsare suka janyo muna jiran mu ji sanarwar daga bakin sarkin musulmi. Shi ne zai samu kai 10 muna jira. Ko mun gan shi saboda ɗa'a, abubuwa su tafi a jere, ba za mu ce mu mun ga wata azumi za mu yi. Ko da azumi za mu yi, domin in ka ga wata azumi ya kama ka, ba watan azumi nake magana ba, kada mu zarce wajen maganan azumi. Amma saboda ɗa'a da menene sai an sanar masa ya yarda su kuma ya tattauna da waɗanda zai tattauna take ya tabbatar da labarin haka ike, ya bi diddigi ya bi wane ne wajen 10 sai ce wani gashi gashi. A ce to shikenan. Amma ana ce rana ta faɗi shikenan an shiga gobe. Ba 12 ba ce ba. Idan an haihu yanzu duk ɗan da aka haifa na gobe ne. Yau sai a ce ainihin ai Asabar aka haife shi. Ba za a ce Juma'a ba, Juma'a ta wuce. Ai ko da abi'a za ka je raushe ne za ka je makafi suna ta yau daren Juma'a. Ko tare suna yau daren Juma'a. Yau? Ranar ne. Ba za ka ji yau wani makaho ya fita yana bara, duk da dai ba muna goyon bayan bara ba, amma abi'a. Jama'a yau fa daren Juma'a. Yau fa daren Juma'a ku yi sadaka. Kada wannan garaɓasa ta wuce ku. In ta wuce shi kenan ana tunatar da ku yau fa daren Juma'a ku fafata. Amma ba za a yau ba za ka je a gari ana yawo ana ce yau fa daren Juma'a. Ba je mu bi a mutuntu ne ba mu haka ke da gangan aka juye da mu muka juye kuma da gangan. Idan sun ce a shi za su biya albashi ya ce su ta biyan albashinsu, amma a gari ba mu san shi. Mun san kamar yadda wasu suka ce masa watan kuɗi. To in ba albashi za a biya kawai na ruwan ƙarshe. Idan ka buga kalandar wa'yancan ka ɗaukaka Yesu. Miladiya na haihuwa Annabi Isa. To ai za ka yi aure ka sa ɗa a miladiya haihuwa Annabi Allah ya azurta ɗanka zai yi aurar da zai yi aure sai ka ɗaukaka Yesu. Ka ɗaukaka Annabi Muhammadu. Shi kenan kai kenan za ka an maka aihuwa sai ka ɗaukaka Yesu. Yesu ɗaukakakke ne kana ganin girmansa, amma Annabi Muhammadu yanzu sunansa ya shafe ko. Da Annabi Isa zai dawo yau ba zai amfani da wacce kalanda ba, da wannan zai amfani. Muna da tabbas haka. Tunda annabi duk annabin da za a aiko kafin a aiko sa sai an yi da shi, za ka gaskata in annabi ya zo. Musamman na ƙarshen nan za ka gaya wa jama'ar ka haka kasu yi masa taurin kai. Yace ya ji tabbas a ƙarartu. A ƙararna mun tabbata za mu gaya musu haka. Kuma ya faɗi. Musamman Annabi Isa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. Haka yake kalmar da kalma ko wancan littafi. Mu ba hujja muke da shi ba, amma abin da Allah ya gama na shi ne daidai. In ya dace can shi kenan, bai dace ba ruwanmu da na wancan. To saboda kada amma gashi an shafe yau an ka rubuta in ka faɗi kwanan wata na musulunci na ainihin zaɓin Allah sai zana kallon ka. Wannan kuma fa.
Kai wani ma zai rufe ido ya zazzage ka. Dan mai ba haka magana take ba. Na sha na faɗi kwanan wata ga wasu na shaƙewa. Ba za a iya zuwa same ni ba, amma na iya samun wani ce masa yana cewa 7 ga wata, ai 7 ba ta shiga ba sai 12. Da jakacin rai gano. Wannan watan da kuke gani ba haka kawai aka fara kiran shi ba a musulunci. Sai da duniyar musulunci ta taru. Dama watan akwai shi. To amma zaɓawa musulmai su yi amfani da shi sai da aka taru. Zamanin annabi ana yi an faffaɗi haka dai abun, amma a gwamnatance. Watan a yi amfani da shi zamanin Umaru ne, radiyallahu anhu. Saboda matsala akan albashi, sau da dama sai a ce kuɗinsa na watan Shawwal, kuɗinsa na watan Sha'ban. Wacce Sha'ban ɗin? Sha'ban wani sai tafi tattafiye harkokinsa wajen shekara 3 zai tattara albashin sai karɓa. Tun daga Sha'ban zuwa kaza ba a biya shi. To wani Sha'ban ɗin ya tattaro Badar, ‘yan Badar kun san su, wanda Allah ya ce ya yarda da su. Aka tattaro muhajirunan farko, ‘yan Makka, aka tattaro ansarawan farko, aka zauna aka ce a yi wa tukkar hanci. Wannan wata ne? Sai aka ce eh. To ai duka tarihin wata na duniya ana duba abu ne mai tarihi sai a yi amfani da shi. Da suna zaton ko a yi amfani da na Iskandar ko a yi amfani da na Farisawa, duk sarkin da ya hau shi kawai hijirarsa za a yi amfani da shi. Kai, duk abin ya zama ruɗani. Aka ce to ai ana duba abubuwa ne masu tarihi. Ga abubuwa huɗu. Ranan da aka haifi annabi, ranan da ya mutu, a ranan da aka fara saukar da Alƙur'ani, ran da i hijira ya shiga Madina, ran nan aka kafa gwamnati. Wanne ne? Malamai suka yi aikinsu, aka zauna aka je aka dawo, aka ɗauki aihuwarsa, aka ga daidai take da ran da ya mutu. Me za a ji da shi? Murna ko baƙin ciki? Kawai sai hujja ta rusa hujja gaba ɗaya suka aka zubar da su. Ya rage rana biyu. Fara saukar da Ƙur'ani, shiga Madina. Aka duba a gurguje fara saukar da Ƙur'ani an samu saɓani. Wani ce ran kaza, wani ce lokaci kaza, an samu maganganu masu yawa. Kuma kowa ka san halin malamai in ya kafe a matsalarsa bai ɗaguwa. Za a faɗi 10 zai faɗi 30. Kaga ce to tunda abin haka ne ruɗami ne a ɗauki zuwa Madina. Shi ba a yi saɓani ba. Ran da annabi ya fita a Makka da ran da ya shiga Madina ba a yi saɓani ba. Wani ma ya ce to ai aya ne. La masjidun ussisa ala taqwa fi awwal yau. Ranan da ya ita ce farkon rana ta hijira. Haka ce eh kuwa fa, eh kuwa fa, aka zauna aka zartar da wannan. Shikenan a gwamnatance aka tafi ta musulunci. Dama annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. A ina Umar yake? Sunnatul khulafa'ir rashidin. Abubuwa duka masu muhimmanci shi kakkafa su. Watan nan da ake faɗi na musulunci ba da ka aka yi shi ba. Mutanen farko suka taru suka tabbatar da shi. Za ka ga littattafai bincike ne mai zaman kansa, katon bincike. Littattafai akan haka suna da yawa. To saboda haka nan yasa wannan ayan ma za ka same ta ciki. Haka suna tambayan ka game da jinjirin wata, ya lamarinsa, aka ce fa'idocinsa hiya mawaqitu lin-nasi. Ka ga nasu musulmai da kafirai ba, wannan shine gaskiyar ƙididdiga. Wal Hajj. Walaysa albirru bai daga cikin ibada. Bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ku dinga zuwa ku shiga gida ta kan katanga. A da a jahiliya idan mutum ya harama da hajji bai yadda wani abu shiga tsakaninsa da sama. To ka san ko in zaka shigo gida akwai rufi, akwai wannan mai sunansa abun da linta za a ce yau ta riga ta abun ɗinsa, za ka sunkuya ko za ka shiga a tsaye, kaga an shiga tsakaninka da sama. To da kadan sai ka fafe ƙofar gida saman ga in mutum ya zo gida ya sa tsani, in ba abun nan in yaro ne da ke katanga ya tsallaka kai.
Saboda kalan wani abu ba zai shiga tsakaninka da sama ba. To wannan ɗabi'a al'ada ce, ba addini ne ba, take aka kawar da shi. Tunda addinin musulunci ya kawar da bidiyo'i barkatai wanda aka ƙara kan addinin Annabi Ibrahim. Wannan bai daga cikin sha'irullahi. Lokaci ba imani ba ne ba, ba aikin alheri ne ba ku dinga zuwa gida ta kan katanga. Kuma daina ku shiga ta ƙofa. Walakin albirra man ittaqa. Imani alheri wanda ya taƙa, wanda yake bin abin da Allah ya sa shi, ya bar abin da Allah ya hana shi. Hadha huwa taqwa. Wa atul buyuta min abwabiha, ku dinga shiga gidajenku ta ƙofofinsu. Yasa aka ce addinin musulunci salihun li kulli zamani wa makani. A ko ina ya dace. Ya dace da shari'a ce kuma ta dace da hankali. Ai kaga babu hankali a ce mutum tsoho ya zo ya haura ta kan katanga. Kai yanzu an ce zan haura ta kan katanga ya shiga gida, ai aiki a gani. Muna da yawa, ba ni kaɗai ne ba. Sai za ka haura ta kan gida, ai ba aiki a ganka. Ka haura, ka haura, kana kallon hajijiya, ka je ka hau ta can a sake sa maka tsani, ka sake hawa. In ka shiga lifton akwai rufi a sama. A'a, akwai irin abun nan da za ka hau ti ya hau da kai sama. To amma za ka ga hajijiya. Ko a wurin riƙewa kai duk da haka dai wani ya hau da kai ti ya sauko da kai ti. To ko mutum nawa za su iya yi a gidansu? Amma wannan salihun li kulli zamanin wa salihun li kulli makanin, ba a wuce addinin musulunci sai dai a kai wayewa ta kai kan addinin musulunci. Wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha. Ku dai abin da ake nema a gare ku, ku ji tsoron Allah. Ku yi abin da ya sa ku, ku bar abin da ya hane ku. Idan kun yi haka la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta a duniyan ku, lamarin ku zai muku kyau, za ku rabauta a lahira. Wannan ita ce aya ta 189. Akwai kuna ko wasu lambobi ma aka sa, mu kuwa tauraro aka sa. A ayar akwai tambayan yas'alunaka ko? To wannan yas'alunaka haqiqatu su'al. Haƙiƙanin tambaya hiya talabu ahadin min akhar badalu shay'in aw ikhbaran an shay'in. Fa in kana talabu shay'in ta'adda al-fi'la bi nafsihi nahwa sa'alahu malan aw kana ikhbaran an shay'in ta'adda bi an nahwa sa'alahu an kaza. Larabci ne amma dai na da fa'idan gaske. Haƙiƙanin tambaya a larabci an ce su'al shine talabu shay, talabu ahadi, wani ya nemi da wani ya nema daga hannun wani bashi wani abu, shine bazalu shay'i. Ka nemi wani ya baka abu, shi ake ce masa su'al. Aw ikhbaran an shay'in, ko ya baka tambaye ka labarin abu, shi ma aka ce masa su'al. Kana tambayansa ainihin ina ne gidan wane, kaga labari ne kake neman sa. Yaushe ake tafsirin aisarut tafasir? Ake ce ranar Juma'a. Fa in kana talabu shay'in, idan neman abu ne kai wani abu shay, wani abu ne kake nema a baka shi, to zaka samu sa'ala din ta'adda alfi'ila, fi'ilin yayi aiki da kansa. Kaga ka ce yas'alunaka, kaga fi'ili da fa'ili da mafa'ulinsa, kaga yayi aiki da kansa. Yas'alu, yas'alu tambayan, wawun jam'i ka mafa'ulun bihi, kaga tambayan abu ne. Yas'alunaka ko yas'alunaka anil ahilla, ko kuma ma ina ya tsallaka yas'alunaka kaza, shay'un ta'adda al-fi'lu bi nafsihi nahwa sa'alahu malan. Duk da wancan tambaya ne na lokaci. Sa'alahu malan, ya tambaye shi dukiya, kaga babu kai tsaye. Aw kana ikhbaran, to shine za amfani da an irin wannan kenan. Yas'alunaka, sai aka ce anil ahilla, tunda lokaci ne suna tambayanka game da ainihin lokaci ce. In da zama an ce ikhbaran an shay'in, labarin abu, to ta'adda bi an, Kamar yadda wani yas'alunaka kaga bai iya tsallake da aka ce anil ahilla. Ba kamar yadda na faɗi a farko ba. Bi an nahwa sa'alahu an kaza. Za ka ce wani sirri ne da larabci haka. Idan tambayan abu ne ba ni a kaza za a yi zai filin zai aiki da kansa. Idan kuwa ne labari ne to filinsa ya haɗa da an. To wannan ma fa'ida mun fa'idance ta yas'alunaka ko. Sai na biyu mawaqitu. Su mawaqitu aka ce alwaqatu wal miqatu bi ma'ana wahid. Illa anna al miqatu akhassu min al waqati. Miqatu yafi waqatu fa innahu am. Kaga ana ce miqatin wurin ɗaukan hajji, kaga abu ne da aka haddare. Miqatin zamani. Amma aka ce alwaqatu wal bi ma'ana illa anna al miqata akhassu, miqatu yafi. Zai haɗa wuri da zamani min alwaqati fa innahu am. Wannan ma mun same shi a cikin ayan akwai alhajju. Wannan wal hajju ainihin zikirul hajji khusus zakara alhajju hajja khususan li'annahu yafutu bi fawati waqtihi. An ambace hajji nan keɓe saboda yana kubucewa lokaci ya kubuce shi. Bi fawati waqtihi idza taqaddama aw ta'akhkhara. Idh al-hajju yawmun wahidun wa huwa tasi'ul hijjati. In mutum ya kuskure ran ya kuskure hajji. Wa makanun wahidun kuma wuri ne ɗaya duk duniya. Wa huwa arafata li hadithi al-hajju Arafa. To wannan kalmomi yas'alunaka da mawaqitu da alhajju. Yanzu sai mu shiga sharhi kai tsaye. Wannan ma fa'ida ce mun fa'idance ta. Sharhul kalimat. Al-ahilla jam'u hilal. Jam'u hilal, hilalu ɗaya. Wa huwa al-qamar fi bidayati zuhurihi fi thalathati al-ayyam al-ula min ash-shahr. Ani a farkon bayyana fi farkon bayyanansa cikin kwana uku na farko. Hilalu rana ta farko sunan shi hilalu, rana na biyu hilalu, rana na uku ma dai hilalu ne min ash-shahr. Li'anna an-nasa idza ra'awhu, saboda mutane in suka gan shi arafa'u aswatahum, za su daga murya. Ba aka ce a halla bil hajji ba, an ce ihlil bil hajji sai ka ce labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka, kaga amsa da hajji. Labbaik Allah, labbaik allahumma hajjan, ko labbaik allahumma umratan, ko labbaik allahumma umratan wa hajjan, labbaik labbaik la sharika, ita tai kalan ka daga muryanka. To ai hilalu ma haka, idan aka gan shi za a daga murya. Arafa'u aswatahum, al hilal al hilal, ga wata ga wata, yasa aka ce masa hilal. Shikenan wannan kenan. Daga nan ya fasara mana ahilla, ya ce jam'i ne. Sai ya koma ciki sai ce almawaqitu, kaman yayi shi sau biyu kenan. Yace almawaqitu jam'u miqati, wal waqtu almuhaddadu alma'lumu lin-nasi. In an ce alwaqatu shine abun da aka yanke sananne ga mutane, sai ce masa alwaqatu. Ite me yake da suna? Itiyanul buyut. Ya ɗauki kalma ta gaba, ina take? Wa atul bi anta atul buyuta. To nan itiyanul buyut aini min zuhuriha an yatasawwara aljidara, kamar da ce muku mutum ya tsallaka katanga. Wa yadkhula albaita tahashiyan an yadkhula min albabi, saboda taka tsantsan ka shiga ta ƙofa, wani abu ya shiga tsakaninsa da Allah. Ya manta sama ta shiga, samman bakwai sun shiga, kursiyu sun riga sun shiga. Sai dai lamari ne ba na Allah ba, daga Allah ba, na jahiliya ne. Wannan bai daga cikin sunnoni ko farillai. Walakinnal birra man ittaqa. Kalma albirru aikin da'a, almuwassilu ila ridwanillah, mai kai mutum zuwa ga yadda Allah, shine albirru.
Albirru almuwassilu ila ridwanillahi, ayyukan biyayya masu kai mutum Allah yadda da shi, su ne birra abdin ittaqallaha ta'ala. Ɗa'an bawa, biyayyan bawa da yake yayi Allah Tabaraka wa ta'ala bi fi'li awamirihi, da aikata umarnoninsa, wajtinabi nawahihi. Falaisa albirru dukhul albuyuti, ba da'a ba ne ba, ba wani aiki ne na ibada ba shiga gida min zuhuri ta bayan katanga, mutum ya tsallaka katanga. Sai kalman ƙarshe ko la'allakum tuflihuna, to tuflihuna. Alfalahu alfawzu wa huwa an-najatu minan nar, shine tsira daga wuta. Dukkan komai ka sama baka tsira daga wuta ba, rikici na nan. Wa dukhulul janna, da shiga aljanna. To wa'ina su ne kalmomi da ke ciki, duk da wani wurin ya ɓaɓɓoye su, amma dai mun zaƙulo ai an gane. Ma'anar ayatil karima, saƙon da ke cikin wannan aya mai ɗumbin albarka da tarbiyoyi da ke ciki da abin da Allah yake nufi da ita. Arawa anna ba'd sahabati ridwanullahi alaihi, labari ya zo mana wani daga cikin sahabbai, Allah ta'ala ya daɗa musu yarda gaba ɗayansu. Sa'alu Rasulallahi, sun tambayi annabi qa'ilina ma balul hilal yabdu daqiqan thumma yazidu hatta ya'zuma wa yusbiha badaran thumma la yazalu yanqusu hatta ya'uda kama kana awwala bada'ihi. Sallallahu alaihi wasallam. Yace wai me ya samu wata? Me yasa jinjirin wata hilalu yana farawa siriri, ba kowa ke ganin shi ba? Thumma yazidu, sai ya daɗa daɗuwa, hatta ya umma ya azuma dai har ya girma, wa yusbiha badaran, a waye gari ana ce masa Badar. 11, 13, 14, 15, ya gama cikar haskensa.
Nan hadisi yake da farko ba sahabbai suka tambaye shi game da wata.
Eh, lau'in?
Nan kuma na ga ya ce yake magana yake tambaya me ya samu wata.
A'a, su ne suka tambaya ko a nan? Ca aka ce maka anna ba'd sahaba Ridwan sa'alu Rasulullahi. Ina na hawan ka ita fi? Fi'ili da fa'ili? Hmm? Za fa a cire abun. Sa'alu Rasulullahi. Kaga da bai ka tambaya. Ƙa'ili da in baka gane ba. Ma balul hilali yabdu daqiqan. Wa ke tambaya? To. Thumma yazidu hatta ya'zuma wa yusbiha badaran. Kaga ya zama cikakke. Mu kawai daren 14 yake cewa 13, 14, 15 duk ayyamul bidi ne. Thumma la yazalu, kaga daga 15 inda za ka lura watan bai gushe bayan kusu raguwa yake hatta ya uda kama kana awwal badaihi, har ya koma kamar yadda ya faru. Kaga wannan tambaya ce mai nauyi. To maimakon wancan, fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya yas'alunaka 'anil ahilla. Wannan shine dalilin saukanta. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a nan kaga Allah ya umurci annabi an ya qula lahu. Maganan annabi nan ta bullo, hiya mawaqitul linnasi hi isa. Kowanne kwana, yau kwana ɗaya, yau kwana biyu. Wanda ya kalle wata da ce wannan wata kwanansa biyu, kai wannan wata ya kai kwana uku. Saboda haka nan wannan na lokuta ne, ya fara kaɗan har ya cika a 30 ba ɗinsa. Ko 30 ko 30 ba. To ba ake cewa ba ɗaya ba biyu da ba ɗaya dai ma. Hiya mawaqitul linnasi. Wa illatu bada'iha, dalilin farawansa sagiran, thumma tatakamalu, ya girma ya cika, thumma tanqusu hatta al sannan ya ragu har ba za ka gan shi ba, har sai ya ɓuya.
Har ɓuyan ma za ka ji akwai ɓoyon wawa, akwai ɓoya. Zan jangwalo wa kaina. Akwai ɓoyon da ake ce ya yi ɓoyon wawa. Ya ɓoye gaba ɗaya har ya ɓata. Hiya an yi arifan nasu, hikiman haka da yasa ya fara ka don mutane su san an yi arifan nasu biha. Duk duniya, duk ‘ya'yan Adamu su san da wannan abu mawaƙe ta lokutansu. Su san lokutansu da an duk inda aka taɓa ka yau ɗaya ne ga wata, gobe biyu ne ga wata, yau kaza ne ga wata, yau watan wannan yaro kaza kenan, yau watansa shekara kenan, kaga shekara wata 12 ne, in kace yana da shekara, yana da ainihin shekara 2, kaga ina da 20 ba da huɗu ba, wata 24 kenan. To haka kirge ita tafiya haka. An yi arifan nasu ainihin biya mawaƙitahum. Ya za ka ga wani ya yi saukan alƙur'ani, amma ya tashi sai ya yi murna Allah ya ba shi alƙur'ani da buga watan Yesu. Da aihuwan Yesu, yana murnan ya haddace ƙur'ani, yau Yesu na da shekara kaza. Kai wannan fa shine wala talbisul haqqa bil batil. Kai baka ji kunya ba ko kuma bai sani ba ne ba ko? Mutum ya ba abin muhimmanci, zaka je wani so ko ma zai ce maka ka dala duk ɗaya ne. Wancan sunansa shamsiya ce, kafin ka san shamsiya mun fi ka san shamsiya. Wannan kamariya ne, to mun ji shamsiya kamariya, wanne ne annabi ya zaba maka? Wanne ne Allah ya zaba maka? Wanne ne magabatan ka suka zaba maka? Ba ka gani duk inda duniya ta ci gaba suna nan majalisar ɗinkin duniya sun tsaya kan Aristo me ya ce, Aflatoni me ya ce, Sakaratu ya ya ce. Kana musulmi ka tsallake na annabi? Ina maganan Abubakar, ina maganan Umaru, ina maganan Maliku, ina ta Abu Hanifa, ina ta Shafi'i, ina ta Ahmad bin Hanbali. In duk sauran mutane ya ka wa'annan ba a shakka su, duk musulmin duniya ba a shakkan wa'annan. Ba annabawa ne ba, amma su ne magabata. Duk littafin duniya ka ɗauka karanta ka cire na zamanin nan, sai dai ka ce an ce maka to wafiya fi sanati kaza, ba za ka ga wancan ba, wannan za ka gani. Wani ci gaba ne zai canza mana ci gaban mu na asali? Ai ko da misalin kamata ai lokacin da aka kawo wannan amfanin yan majalisu kenan. To yanzu wanne wata ake amfani da shi? Sai su ce to America, ai Faransa, Ingila, menene a ce a to Saudiya fa, Libya fa, Misira fa, Iraki fa. Eh? Eh. To, nan wani ƙarin illolinsu kenan. Cewar sunan wa'annan wata ma na gumaka ne. Tunda wancan zaka ji an ce maka kanunul awwal, kanunul sani. Haka yake, to gaba ɗaya ma ba masu. Ko ba haka ba? Ba ma son kanunu kaza, ba ma son kanunu kaza, balle sana mu ce muna neman me muke da January, February. A kai kasuwa ko? Ita ma kasuwa ba ta mu ba. Sai dai kasuwa su can. To amma mu za mu iya goge abu mu matasa za ku iya gogewa. Ba ku ce musu haram ne ba, ba wannan shugabannin ku suka ɗora ku akai. Yadda ba sa saba shugabannin su ko ba ku saba na kuwa. To wannan ina magana tun yayin da aka yanke wa Najeriya cibiya aka ce mata Najeriya. To ai na san sai da aka tattauna wannan wata za a yi. Ko shi ke na yi mu ɗauke na Turawa kai tsaye. Ba an ce za su tarkata kayan kolin su su wuce ba. To shi kenan mu watan mu ga wanda muke amfani da shi. Kuma in kirge za a yi a Najeriya mu muka nunkin ba nunkin a wancan lokacin har yanzu har gobe. To saboda haka in kuma haka ba to sai dai a yi daban-daban, dole ne kuma a ɗaga wannan kan wannan, sai an faɗi wancan da ƙwalo-ƙwalo wannan faɗe shi, to ba laifi kuma an san da ku. Amma yanzu wanda kyauta ne in ya faɗi wancan ya ce to kuma musulmai an san da ku. A'a, musulmai ne nasu za a faɗi suna ce kuma an san da ku, mun muku adalci. Wannan duka aikin yan majalisa ne. Majalisar dokoki kenan ko? Eh. Ai wato ba cutar mu ma wancan cikan mu da muka ja bakin mu kai shi. Ai ka gani ƙwarin da ke zaune can ya kamata suna kawo wannan.
Eh, za su kawo wannan. Yanzu ba wani da ya tashi ba, shi kaɗai tashi bugi ƙirji ce kai shi juma'a ku tafi gida ku huta. Ku je ku yi sallah. Ko ba daɗi ko menene ma ko ma me ya wannan yayi daidai. Duk mutum komai siyasan ya faɗi in yayi gaskiya dole ce yayi gaskiya. Ku je ran juma'a ku bauta wa Allah. Ma'aikata. Dama wanda baya aiki ba ruwan shi. Amma su wannan dangin wasa gai kuma ku je gida ku je ku tattaro ƴaƴanku ku tattara matanku ku ajiye masu gadi a gida ku zo ku bautata wa Allah ku ji irin laccocin da ake baku a masallatan ku kuma. Kuma ku je ku haɗa kanku ku je wa'azozi da za a yi khutab da za a yi a koya muku addinin ku tunda akwai abin da ke mai zurfi ne. A can gida kana fama da gaban malamin ka farillan alwala guda bakwai ne, ka san sura, ka san la ilaha illallah, ka san muhammadur rasulullahi, ka san menene to amma jawabi da za a yi wanda zai ɗinke mutane to dole sai wannan sai manyan wuraren jawabi. Kaga juma'a na ciki, idi na ciki, idodin duka guda biyu. Abinda za a bayar za ka je laccar idi huɗuban da za a yi ta bambanta da huɗubobi. Huɗuban da za a yi a juma'a ta bambanta da abuna amma yanzu in karatu muka zo ka kamar tafsiri wannan ayan ta ishe mu. Mu karanta inda mai tambaya ya tambaya, kai mai karanta ka gama iya kakulin abin da zaka iya tuno ka wayar da mutane ka fahimtar da su. In akwai wani alaka kai kaza to za a iya gano alaƙoƙi ma da yawa. To kaga wannan karatu wanda ke daban-daban. Amma ran juma'a daban ne. Dole sai ka tattaro ka faɗi maganan kalma sai an zaɓi maudu'in da zai zama gama mai kowa sai ya caccake shi inda mai hankali ne. Shi mai maganan shi ya fara tsirawa kansa tukuna. Tunda ba za a ce in za ka yi magana sai baka ciki ba. Ko kana cikin magana to kai ma kana wannan abun ci to wannan abun ni ma ba dole sai in tsallake shi in rufe shi saboda na aikatawa. Ai kwanda ku sani ko na bari. Duk mu haɗu mu taimaka juna. Ba wani an faɗi ba laifin ka ba ne ba, shi ma mai magana shi ya san yadda yake ji. Ƙarfin ido ne rufe kawai ke faɗi. To saboda haka nan wannan a zo mu zo mu taru mai abin nan ɗin mu. Mu zo mu san akwai karatun da ba za a iya yiwuwa ka sa littafin karatu ka ɗauko lacca kana karanta mutane ba. Ai a ciki ba san me kake ba. Amma ɗauko alari, ɗauko shimari, ɗauko Izziya daga bango zuwa bango. To lokacin da ana irin waɗannan maganganu za ka gane. Ɗauko muktasar daga bango zuwa bango, in ka gama karanta in ka zo huɗubar juma'a za ka iya fahimta me ake ciki. Amma in ba haka ba sai dai a nemo wani abu da kuka sani kawai ake ta karafkiya da shi wanda ake ta magana a gidan rediyo kai ma ka an tayo shi. Shikenan kai musu huɗuba. Amma ba wanda ake nema ba, inda za ka shiga cikin musulunci ka rungumo abubuwan da tunda masu jin huɗuban nan iri-iri ne, ga profesa, ga doctor, ga waye ne, ga sarki, ga jami'ai, ga wane ne, duk ku zo. A ɗaɗɗako abu a je a je hoshi waje. A dai bi abin da za a ɗiba. Kaga asali ai sarkin musulmi ne zai. Saboda haka nan ayyuka sun masa yawa sai ta kai an kai an raba wannan liman wannan sarkin musulmi. Ta kai jama'a sun yi yawan da dole a yi masallatai daban-daban, wannan su isar da saƙo, wannan su isar, amma saƙunan na da alaƙa da juna. To don haka nan wannan shine hiya an yi arifan nasu biha mawaqitahu allati ko yu'aqitunaha li a'malihim, wanda suke iyakantar da su ga ayyukansu. Wannan li a'malihim akwai na harko yana cewa min zalika al-buyu al-ajali, cinikin bashi. Idan ka sai ka ba mutum kaya, to yanzu na an yi cinikin gida an gama, yaushe ne za ku ba da kuɗi? To sai a rubuta yau da daren nan 7 ga watan Zulqa'ida, hijira na 1444, za a kawo kuɗi a Rabi'ul Awwal. Wannan yadda aka yanka. A'a, hidiman sallah zan yi da kuɗin. Za a bani kuɗi na a 1 ga watan Zulhajji. In dai za ku yi haka za ku iya bani kuɗi na a watan 1 ga Zulhajji, shikenan ai ciniki. Shikenan ai ciniki a gama. To ba sa ba alƙawari. Hijiran annabi na da Kaza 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 kaza. Shikenan a baka takarda, wannan ya sa hannu, wannan ya sa hannu, a gama dai da ka'idar rubutu da sauransu, ka'idan daban, ka'idojin rubutu. Shikenan ka je ka ajiye, kana jiran kuɗin ka. 1 ga wata na yi, dole kai ka kawo kuɗi ka ba su. In ka ga dama ma ka ce musu to kila kafin lokacin ma na samu don kaza kaza zan yi, za su iya fita. Na dai bari sai 1 ga watan Zulhajji ne saboda an samu cikakken lokaci. Duk inda aka juya kuɗin ku za su samu. To da watan za a rubuta, in aka rubuta watan Zulqa'da yanzu ko za a biya a watan Zulhajji. Allah zai rubuta muku ladan koyi da na gaba. Za a rubuta muku ladan koyi. Wancan ko in ka rubuta kwanan wata kaza baka da ladan koyi, da wa kai koyi? Da Kiristoci. In ka rubuta wancan yau kaga an zama lokaci ko taron musulunci fa za a sai ce muna da taro a masallaci kaza, ko za a yi lancin masallaci kaza, wasu ko watan ma musuluncin ba sa sawa. Yan agaji na ta taro a wuri kaza na ƙasa, sai kaga babu wata musulunci a ciki. Duk takardar duniya da za ta shigo maka yanzu wanda za ka duba date ɗin wanne wata aka sa, na musulunci ko wancan. Oh, wanda zai yi aure kuma ya rasa abun da zai sa sai wannan watan me ayyu mai haza. Kai ma ka ɗaukaka annabin ga wannan, na tuna da shi a yi masa salati. To haka kaga bai'ul buyu'ul ajali. Na gaba wa bai'us salam. Wannan duk wasu hanyoyi ne na kawar da talauci a duniya ɗungurungum. Wannan buyu ɗin ba ko da yake na fita magana, amma dai fiqhu dai ya kamata ɗan taba ko ɗan kaɗan. Akwai hanyoyin kawar da talauci a duniya wajen kusan 20. Inda za a bi su kwata-kwata talauci da ya zama tarihi. Kafin gwamnati ta sa hannu ma talaka da kansa ya kawar da talauci. Allah ya tsara wa manzonsa an kawo mana, sai dai gashi sai dai mu karanta, hatta karatun ma ba iya karantawa saboda ba aiki da shi ake ba. Sai dai ka karanta ta abudan, kai ta wa yara bayani ba sa ganewa, kai ta mutane bayani ba sa, in an zama babin gwiwa an je shi ake saboda wuyarsa, to ba aiki da shi. Ka zo kana neman kaya babu kuɗi, ga kaya ka ɗauka a baka nan da lokacin ka kawo min kuɗi na, ka je ya ɗauka ya sayar, to ƙarshen ta in ya sayar sai ya ɗauki kuɗi je siyo kaya wani wuri. Ya za ku shirya? Ya ɗebi kayanka ya je ya sayar, sai ce ga wani kaya can mai araha bari je ya saya, kuɗi hannu ya baka, daga nan ya dawo, sannan ya zo ya baka kuɗin da ya ce to ba ni wani kaya, sai ya zama kamar ma da kuɗin ka yake kasuwanci. Ran da ka ce a baka kuɗin nan gaba ɗaya rikici za a yi, sai ya raba su zai ce to babu. Har da naka zai yi jari ya aje ya karɓi na kaza, ya zo ya dawo da na kaza, ina nan ina fitoci da kayanka. Haza zulmu. Allah ba zai muku albarka ba kwata-kwata. Tunda Allah yana cewa shi ne na uku masu haɗaka. Duk inda mutum biyu suka haɗu suka ƙulla abun arziki, wannan ba wannan kaya, wannan je ya sayar, daga inda ɗaya ya zalunci da Allah ya fita tsakanin shaiɗan ya zama na uku. Daga nan sai Allah ya tsine, Allah ya tsine, Allah ya isa, Allah ya isa. Matsiyaci marowaci baya bari ai kaza, bai son kai arziki. Matsiyaci ya cinye min kuɗi na. Duk matsiyata kuke. To amma bai'ul ajali akai ajali, zaka ji ana yabo masu cewa yufuna bil ahdi. Ba wancan make ba, bai'ul salami. Salam order. Kamar yanzu kaga muna bazaran nan, zaka iya samun manomi ka ce masa to ina son masara, ka kintata da kaka, ka kaddara shi manomi ne, ɗan kasuwa kake mukayasa, ka gwada wayan ka yi gwada wayan shi. Yanzu da kaka in Allah ya kai mu, nawa kake nema? Ina neman buhu 500. To nawa nawa za ka saya? 20,000 20. Ce a ba dai yau masara 5,000 ne. Ta yanzu ta yi tsada ne. Da kaka za ta zo da yawa ce ba dole ba ne ba. To 22,000 mutumi na. Su daidaita 22,000, sai ka buga min calculator a calculator 22,000 sau 500. Ina yake? Oh, ban gaishe ba. Shi ba sai an yi calculator ba. Muhammadu ta kai kan sai da calculator.
Kaga 25,000 ala huɗu da biyu ko? Sau 500. Nawa ne ko dubu na ce? 500. Miliyan 11. Muta'akkid. Kun sake duka. To miliyan sha, to aje ko da haka ɗin ne a ɗauka haka, wani ya gano da Allah kai mu kawo mana musu wajen haka ba a samu kuɗin ba balle mai faɗa a kai. To abin da babu kuɗin. Miliyan 11 shikenan aka baka miliyan 11 yanzu kana shi gona da shi. Kada baka miliyan 11 ka sayo mashin ɗin hawa. Ƙarshen ta ka daɗa aure, ba dariya ne ba, ka koyi dariya. Da gaske ne wannan maganan. Ba za ka je wajen tela ka fara ɗinke-ɗinke ba. Ka canza abincin gida, ka canza kaza. Miliyan 11 aka baka, kana son kuɗin nan su fito. Wanne wata za a same su? Yanzu muna ganin rani kaka za ta yi wajen yanzu muna watan 11 ko? To za a iya samun sa wajen wata 6? Watan 6? Ko ƙirga mun Safar, Rabi'il, Muharram ko Safar, Rabi'il Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada al-Awwal, Jumada Thani. A Jumada Thani za su iya fitowa? An gama aikin kaka gaba ɗaya, ban takura ma ba. Ce eh, a danƙa ma miliyan 11 nan, je ka yi harkarka. Ka je ka fasa daji, ka sai magani, ka sai taki, ka tare a wurin akan wannan miliyan 11 ɗin nan naka a wurin. Mala in dai Allah kake nufi sai kaga Allah ya baka kusan kila kai ka samu kusan 15 ko 20 ba. Amma kana da niyyar mugunta, kana zuwa ka da aure, ka gyara gidanka, ka sai katifar kwanciya, ka je ka dinka, ka canza abinci, ka canza abin hawa saboda ka samu daɗin zirga-zirga. Wannan ka saba, da wuya Allah ya taimake ka. Kwandala ba za ta fita ba sai ka auna. Ka je ka ɓoye kuɗinka, in ta samu ka je da kanka ka zauna wurin abin da miliyan 11. Malam, da wuya wani zai iya haɗa miliyan 20. To ga ko mai laifi kaka na yi ka ɗauko masararsa, ga kayanka. Ga buhu 500 ɗinka. Sauran a'a sai ya sun yi tsada sosai zan sayar. Wani bai ce ka ɓoye kaya. To kaga wannan da haka za a rage talauci. Kila wannan dama da kayanka ba ɗin ya ce ma garance ka ce a'a, in Allah kai mu ka zo ka saya. Na saka a layin masu saye, za ka saya yadda gari iki suke sayarwa. In ka ga dama ka ƙara. Da haka talauci zai zama labari. Talauci ba zai kau da surutu ba. Illa iyaka ce a nan muna neman, ana neman taimakon abu guda ɗaya. Gwamnati ta ba mutane tsaro. Dole gwamnati ta ba da tsaro a dazuzzuka. Ya zama za ka je ka yi nomanka, ka ajiye kayanka wanda sai dai gafiya ta ci, zomo ya ci, bushiya ta ci. Wannan ba komai. Dama haka lamarin yake. Ka gama kakulan ka gama tsincin ka sai ka bar. Ko da muka je shara nan sai da wasu suka samu masara a ciki. Duk jarabar shanun nan, duk jarabar ƙwarin nan, amma sai da ko yanzu ka koma ka ci gaba da kakule kakule inda muka yi ƙone ƙone nan za ka samu masara. A je ka je in ka samu masara an saya miliyan 1. Tab da an ga kakule kakule wajen Igala kuwa. Sai an samu duk kulawa da za a yi. To wannan banda irin wannan mutane suna buƙatan tsaro. To wannan bai'u salami, kaga da wannan wancan sun samu bashi ana ta kaiwa a dawo. Wannan an samu salamu sun tafi suna abin nan. Ba wai wannan salabu oda za a ce masa ko ainihin abin nan ba wai sai a noma ba kaɗai. Na buga misali ne a noma. Za a iya yi da kasuwanci, za a iya yi yanzu ka kamar yadda babbar sallah nan ta doso, wani zai iya ɗaukan kuɗi ce to ni ina son zan ɗan taɓa raguna amma ba ni da kuɗi. A zauna a yi yarjejeniya, to yaushe ne za ka ba ni kuɗi na? A'a, wannan sai da yi mudaraba. Ya fita daga salami, ya dai mudaraba. Wannan sai da yi mudaraba, shi kuma wancan matsayinsa daban, mu ajiye shi kirada kenan. Amma wannan salam.
Dangane da odar da kai magana a kan kayan noma.
Eh.
Kamar yadda ka faɗi a kan misalin 20,000.
Eh.
Sai muka yi hakan, amma sakamakon da kakar wani lokacin ta tsaya a haka, wani lokacin ta tashi.
Eh.
Sai muka ji aka ba da kuɗin, amma ba a ce an siya a kan kaza ba.
Eh.
Sai da kakar in ta zo.
A an buga maka ka sha wahala. Abin da ke cewa haka suke, sai a ce sai a shiru, za ka bani masara, ba ni ba shi ga kuɗi, to za ka bani masara. Kaga wannan rikici za a yi ba iyaka. Sai an yi ta da wajewa. Kullum oda in za a yi sai ala basiratin. Baka ga ba ka karanta ba a bai ulgarari? Akwai gururi da ya ce wannan? Ba maganan wayo. Ni ne da kai yanzu muke ko in kwan ciki ko ka kwan ciki. Wa in ma kila kakan nan ta je, kaga ana sai da masara da kakan buhun 25,000 biyar. Ina kallon ka zan haƙura. Ko? Kaga ta tashi kenan. Kai ne zaka haƙura, ni na hau kanka. Tun daga kakan buhu, kai ku kasa da naka buhu 22. Yace rabonka kenan, kakkai bakin ciki da ni, rabonka kenan. Ka gane, wa imma ainihin ta faɗo warwas ta koma 15 biyar. Talaka na ta murna masara ta faɗo, kai ko kana kulle da su. Su ce to gaskiya yanzu ai fa ihe dai mu canza misali, yanzu dai ai tsakani da Allah, tsakani da ba wani tsakani da Allah. Kawai ka ci kuɗinka ka sayar, kawai kana sai dai ka ji tsoron Allah ka tausaya min. Amma fa ba akan zaka rage ba. Ka tausaya min, ce Allah ya mayar maka algarkawi, Allah ya mayar maka, za ka farke a daɗa yi. Ni shi kenan haƙura. Yadda in na hau dama lamarin ciniki ko kafan ciki ko akwai haka ake yinsa, ba wanda ba zai faɗi a ciniki ba. Komai zai iya faruwa. Kai dai in kai alƙawali ka cika, in za ka yi asara akan haka je ka yi asara ba komai. Allah ne ya ɗoro ma. Ni ma in na faɗi Allah ne ya ɗoro min, rungumi ƙaddara, ka rungumi ƙaddara. Ba maganan wayo. A ce in Allah kai mu za ka bani masara. Ha ina Allah ya bani zaka a can aka ce idza salaftum bi kaidin ma'lum wa ajalin ma'lum, wani ne ma'lum, kullum fi waqtin ma'lum. A wannan ina iya sayan masarar ka ta shekara 2. Bana na saya kaza. Baɗi ma duk rikicin da za a yi auno in auno na saya kaza kaza, kai kuma kaga kuɗi ka yi. Haka yake, ba wayo sai dai a sallama, in Allah sa a ci nasara a ci nasara, haka wannan ciniki kuma la darara wala dirara, ka yarda ne na yarda. Eh.
Idan misali sai kuma ruwa bai kai ba, ko kuma wasu al'amari ko na ƙwari da sauransu, to wa zai ɗauki wannan?
Eh. Eh. Shi zai ɗauki nauyi, ni na rana kuɗi na bashi cash. Dan ka nake so min masara duk inda take. Kaga irin wannan zai janyo sai na ga yana da jari zan iya bashi kuɗi. Eh? Sai in wannan aka fara maganan wannan sun ce to ba zan baka kuɗi ba, ka zo min da garanto.
Assalamu alaikum.
Eh, bari wannan su mutu tukuna. Ka gane ku? Dole wannan, dole in misalin ruwa bai kai ba, kaga shi zai zo inda zai samu min masara. Kamar in yadda ta yi kaban wani kaddara zubo ta akai daga sama, ni ma dole rungumi kaddara. Abun 15 ga abun 15 na je na saya 22,000. Ni kuma ya zan yi? Ba magana kuɗi na bashi wuri na gugan wuri miliyan 12 haka zai kawo min masarar nan. Eh, dole ne ba ni ko dai in na yi masa ƙarshen ta ce masa ma masara nake so. In an yi rarrashin duniyar nan kilan haƙura ko na karɓi kuɗi na. Amma babu ƙila ba abin da zai ci gawayi. Mai sallama. Me?
Namu ba noma ba ne, kamar sallar nan da ta matso, za a fara mana kuɗi 500,000, 200,000, zai kawo sai na son rago, wannan sai na son wannan sai na son biyar. To ba kuɗin da ke tafiya da shi Nijar ba, zan sai kamar waken suya, saboda saifan in ka je da kuɗin Najeriya.
A wannan shi ma zai shiga oda. Zai shiga oda. Misalin kannan kana neman rago nawa?
In iya mutum ne.
Eh, na gane dai muƙaddara kana neman rago uku. Ni kuma na san raguna, za ka faɗa min kamanninsu da shekarunsu. Eh? Wancan yana neman kaza, shi ma zai faɗa maka kamanninsu da shekarunsu, kuma an rubuta rubuce. Mun baka kuɗi. Yanzu ran yaushe ne ana cewa ƙarancin odan kwana 15. Ƙarancin kenan lokacin da za a baka. Ai kaga wancan namu kusan watanni ne.
Ƙaranci inda za ka yi odan kaya to kwana 15. Ƙaranci. Ta ake ku ba shi kuɗinsa, ya sai kaza, ya sai kaza, duk yadda zai da kuɗinsa ba mai ce masa uffan. Mu dai Allah ya kai mu lokaci in ga rago. Mai shekara kaza mai wannan cinikin ba kowa zai iya shigansa ba sai masanin raguna. Ana iya yin haka. Shi in ya ga dama ya sai duk abin, in ya ga dama ya sai buhu, in ya ga dama ya sai ƙaro. In ya ga dama ya ɗibi abin da zai ɗiba yi Nijar. Wannan kan shi ya sayar, shi dai ya tabbatar da zai iya zuwa da wannan abu na da kwana 15. Shikenan. Al-muslimuna ala shurutihim. Duk salami sunan wannan, eh.
An shi maganan noma sai can irin da kaka lokacin ana girbi haka. Ko wani zai iya yana son ya girbe ya aiki ya kawo masarar shi kaza, zai ce to yanzu ana sai da buhun masara 20,000. Ka bani kuɗin buhu 10 zan kawo ma masara.
Eh. Nan da lokaci kaza. Masara mai ciki kaza, nauyi kaza. Zai iya yiwuwa. Tunda kaga kafin a gama girbin nan ana wuce kwana 10.
Ka ɗauka ka ba shi kuɗi, sai masara ta tashi.
Dole ba zai haƙuri, dole ba ka. Ai irin wancan ne.
Malam, sai ka mishi magana bayan kwana can can.
A wannan ai na al'ada ne. Ka san halin ku wannan. Dama wannan shi ke hana mana komai.
Amma yanzu malam, in haka ta faru kai magana kai magana.
Eh. Ai
Yana zuwa zai kawo ma.
abin
Ka ga yanzu fa masarar nan ma ta ƙara tashi, sai ka ga alamar kuɗin nan fa ba zai kawo ba.
Eh.
Sai ka ce to kawo min dai. Ya ce to yanzu masara ta kai 20, sai ka kawo min dai masara. Ya kawo ya zo ya ajiye ma, ya ce to yanzu za ka ci kaya. Ka ga dama ka ce mishi kai ba ruwan ka.
A'a, ba za ka ce ba. Me yake ce wala takhun man khanaka. In kai wa mutum alkawari kakka yaudare shi. Yace abin da yake cewa mutum ne ina da masara. Sai ya ga kusan masaransa sai an fara kusa, ni na ƙara masa wannan. An fara sa wutar daji. In ta kama za ta cinye. Sai ya zo wajen kai ce nawa za ka sai masara? Buhu 10. Sai suka yi ciniki. Shikenan sai ba shi kuɗin buhu 10. Nan da lokaci kaza aƙalla zai kai kwana 15. Nan da lokaci kaza zan kawo masara. Da ya gama kwashe masara sai ya ce masara ta tashi yanzu. Don haka shi ba zai yarda ba, ce shi dai sai ka kawo masa masara, sai ɗebo masara ya ɗan kawo ma. Da ya kawo ta ya ce to ciko kaza, sai ka ce masa to ni ma kamar yadda ka min da kuɗinka suka shiga hannuna ka ce ka dafe, ni ma na dafe naka. Wannan kada haka, wala takun man khanaka. Musulmai na nan akan sharuɗan su. Illa ya ka ce maganin wannan 10,000, eh, 10,000, masara buhu 10, eh, ga kuɗin buhu 10 kaza, sai ya ce ina garanto. Sai ka kawo min wanda ya tsaya ma. Shikenan. Idan aka ce ma wanda zai tsaya maka ba malam zai kawo ba, malam yana ga kuɗi. In ba tsautsayin gangaci ba, don yana karanta aya, yana fassarawa, yana bayanin gaskiya, yana bayanin cuta, ina ya ga kuɗi. Sai ka duba wanda ke da kuɗi, idan sai Allah ya kawo. Ce, a to ga kuɗi, kaga gidajen nan gidansa ne, kaga gidan wannan nashi ne, kaga ga motocinsa nan kullum ana haya, gashi nan kullum ana haya. Ya fito ya ce to na tsaya masa ba komai bashi. In ba shi kuɗin dubu kuɗin buhu 10 ce ya bashi, ce to shi kenan. Ya ka ɗauki kuɗi ka bashi. Saura kwana 1 ko kwana 3 kada aka ce masa to lokaci fa ya kusa ƙarewa ban ji ya motsa ba. Sai ce habawa ne ai da sauran lokaci zai baka kakka damu. Ran da ta cika to ran nan dole ya baka kuɗinka. Shi wannan ga kuɗi na waje dole ya ɗauka ya baka. In kuma haɗuwa suka yi suka nuna ƙarfi sai hukuma. Idan hukuma ta zama ta 'yan duniya wanda ke da ƙarfi shi ka da nasara, sai dai ka tafi lahira. Kuma wannan shi ya janyo mana yanzu ba a baka kuɗin. Mutum yana da kuɗi bai baka. Shi ya janyo mana haka. Amma a ƙa'ida shi kenan sai baka, domin zai zama shi wannan a waye gari ba kuɗin a wurinsa, ba masarar gaba ɗaya. To in kana son ka ɗaure wannan ya ka ce waye tsaya ma. Ina zaminin kai na wanda zai maka lamuni. Zaman. Shi na tsaya ma. Akwai tsayawa ta kuɗi, akwai ta tsayawa za ka kawo mutum. To wannan tsayawa ta kuɗi ce. Shikenan ka tsare dukiyarka. Ba magana in wanka ne ma ce a'a kuɗi na yaya za ka bani.
Ba ka muka yi da kai ba. To yanzu baka duba zumunci ce kai baka duba kuɗi. Ban yi niyan baka ba. In babanka ne riƙe wannan kuɗin kawai ka tafi ka share bakinka ka ƙara gaba. In ka kai shi ƙara anta wa maluka li abika. Eh, wannan ba dama ka kai shi ƙara. Amma yayanka za ka iya ƙwace kayanka, ƙaninka za ka iya ƙwace kayanka. Balle aboki balle maƙoci. Mutum ɗaya ne a duniya ya hau kuɗinka ya zauna ɗaya rere sai ido. Amma babanka ya riƙe kuɗin dole ka je ka ce to sun ishe ka yanzu ba wata buƙatar. Ce ba wata buƙata yaro je ka abunka. Amma ce ƙaro min kaza. To in kana son albarka ka ƙaro ka bashi. Ba ka ma tuntansa kashe kuɗi ike a banza gashi nan ya daɗa aure ba dole ya daɗa aure ba. Ɗansa na da kuɗi ya ba zai aure ba. Dole ne wajibin ɗa ne yi wa baban shi aure. Wajibinsa ne baya kallon zai wa uwarsa kishiya. Wajibinsa ne ya yi wa baban shi aure. Ya taimaka masa wajen yin aure. Wannan duka zai amfani da kuɗinka. Amma ban da shi ba mai shiga maka kuɗi. Sai dai kawai in mugunta ta yi mugunta ka bar shi da Allah. Mu bar wannan bai usalami. Eh?
Wurin raguna, wurin raguna.
Eh? Raguna.
Kamar yadda
Eh.
kan ba da ka'ida a fito da rago a gida tara ta ya a kawo.
Eh.
A kan talaka masu kawo ragunan nan za a kawo ragon da idan kai ba ɗaya ka bane ba ka iya gane da ke kuma amma in ba a yi in ka ba za ka yi ko kai mutum ne ba. Akwai kyau sai ba kyau da namu ya ba zai iya san maka amma da wannan yanayi gaskiya
Ai ma shi ma yayi gangaci ya shiga abu da ka ce aka ce mutum wala yahillu laka an tafala fi'lan hatta ta'lama hukumallahi fihi. Kaga ka shiga aiki baka san me Allah ya ce ba ciki. Idan ba ka da sani ka nemi masana. Sai ka damga abun amana a hannunka. Ba ga ba sai a rubuta ma zane a yi ɗige-ɗige a yi gwaje-gwaje a sa wasu lambobi a wurin ka marasa amfani. To in ka dakata shi zai fitar maka wannan lambobin ba zai fita su ba. Amma aka ba da wannan lambobin za ka iya yi min zan iya yi ma sai ka ɗauko injiniya ya dinga gani. Inda yi cuta ka faɗa min. Inda yi kwaɓa ba ta kai ba ka faɗa min. Inda ya sa rodi ba namban da aka ce ba ka faɗa min. Inda za a yi kaza ka faɗa min shi kawai ce nawa za ka biya ni daga farko har ƙarshe. Zan maka wannan aikin daga nan har a shafa fenti. Tunda har a fenti ana iya cutar ka ni ina nan. Sai dinga ba shi karatu hakan za ka irin wannan oda dole ka nemi masani. In ko ba haka ba da yan kuɗinka na rago guda ɗaya tafi kasuwa a yi ta katulan makatulan. Ko ka bi ta kansa ko su bi ta kanka. Shi ne mafi alheri. Amma ba ka shiga abin da baka san shi ba kwata-kwata. Shi isa ai isa wannan kasuwa daga ne ai ba ga yanzu mutum wani kila ƙarshen ta ba da ma'aikata ke ba in ya karɓa kuɗin sa tirmis sai ce Alhaji wani yana kasuwanci shi ma ya shiga ciki. Wani na da motoci shi ma ya oda motoci shi da ya tafi hajji amina din da kansa ya yi odan su ƙarshen ta kwan ciki. Sai ka zauna cikin su ka yi hidima ka yi hidima kusan kasuwanci wani kasuwancin da wuya a wata 6 ka iya shi. Da wuya ka san sharrin ciki da alherin ciki. Kana iya ka biya ɗan kasuwa don ka dinga zama a wurin ka ga yadda ake. Na zan biya ka ka koya min kasuwanci na wata 6. Ya saka maka komai. Eh? Ban ji ba.
za su bari suka gama aiki.
A'a, ai wai tun farko ka je ka dama ba kasuwanci za ka je ba. Ka je ne koya ma. Za ku yi da shi. Na zo koyon kasuwanci. Aka kasuwanci sana'a ne. Mu da ka muke shiganta da tsiya mutum yake iya shi. Amma ya kamata ka je ka zauna da su ba ga su wayancan ba sai ɗauko ƙaninsa shekara zai yi a wannan da zuwansa bai buɗe masa shago. Sai ya shekara ƙarƙashinsa ya san dukkan harkokin 'yan anguwa ya san shige da fitan komai a ƙarshe ko da ina da kuɗinsa aljihu ƙarshen ta biyansa ya yi in abun ya ƙare yake to aje a karɓi kuɗinsa buɗe masa shago. Ba zai rushe ba. Ya yi ittikadul asbab. To amma mu ga mugunta ga lalaci ga son ci rana ɗaya. Eh? To ai ko za a cutu. Dole ka bi na gaba da kai idan baka bi na gaba da kai ba ba abin da zaka ci nasara. Za ka yi ta iko kana kwaba asara.
Ai sa sai dai a yi ittifaki, a yi awon gaba da kuɗin wani, a yi awon gaba da kuɗin gwamnati, sai dai a yi haka, da haka ake kuɗin. Amma ba tsagoran a saya a sayar ba. A saya a sayar sai ka koya. Mutum na zai shiga kasuwa da kuɗin haka zai dawo rabbana. Sun karɓe bashi ko sun yi wane ne, kana kallon ga inda kuɗinka suke, sai dai Allah ya isa, sun riga sun wuce da kai. Amma kuwa in ka san kan kasuwa za ka ji ana zagin ka, ce wannan akwai marwaci, ce aje a haka, amma dai ba sata yi ba ko. Walbani walbaka, in ji masu talla. In ku ba haka ba, yanzu za ka tashi zero. Za su ba shagon ka ba komai ciki, a dinga tsine maka daga nan, sha sha sha, ya buɗe shago duk ya cinye kuɗi, matsiyaci, ai wawa ne. Sharrin mutum. Sai dai wannan Allah zai saka ma. Kuma su suka taru suka cinye. Da man ka fara ce kai kankabo. Ban burodi da safe za ka kawo kuɗin shi da safen ka zo ka karɓa. Bai Yahudi haka yanzu na makala ma Yahudanci. To ka tsaya ka riƙe kuɗin ka gam. Don in ba haka ba sai dai a baka da akwatuna da teburi ya yi baƙi ƙirin ba fenti. A ƙarshe ku fara rikici da yan haya da mai shago, in ba kuɗi fita min daga shago. Kana ƙara min wata ɗaya, matsiyaci. Duk muke jawo kanmu. Dole lamurra keke da keke, to ba za ka iya keke da keke ba sai ka tsaya ka koya. Sai an koya ma, sannan kuma ka nemi gwani wanda ya iya abun. Ka je ka ba da kai sai ka koya. Kuma wurin wannan magana ba can muke ba, kai tafsiri muke. Lokaci muke ciki. Amma mun zama mun shiga kasuwa, mu dawo. Fala budda min tahdidil waqti, shine dalilin zuwa. Dole in za a yi wannan lokaci a yi da watan musulunci, da wannan wata na sama. Bi'amin, da shekarar mu'ayyanin aw shaharin mu'ayyan. Shine dalilin zuwa wannan magana. In za a rubuta kwanan wata sai a rubuta da wa'annan yarjejeniya. Ko da misali mutum ce zai koya ma aiki a wata 6, ai a rubuta, ya baka rubuce. Zan zauna in bi ka wata 6, ba za ka ɓoye min komai ba. Ke to ka sa ido, komai zai saka maka. Ka dinga yi kakkai kaza, kakkai kaza, yana nan yana bi, yana nan yana bi. Kila ma sai an yi da kai, in kai kuskure za ka biya. In sakaci ya ɗauko daga gare ka to za ka biya. In ka ba wani bashi ya zo ya ƙi biya, za ka biya. Sau da yuwaqqitu hali a'malihim ko fa bi wujudil qamari, da samuwar wannan watan, ala hadhihi al ahwal tu'rafu iddatun nisa. Kada ta ce ainihin menene ɗinta, ainihin fes kaza ko sakan kaza. A'a, ta fara haila a wata kaza, ta daina ganin jini a wata kaza. Wani arifu shuhur hi isa kaga dole ne yara ma yan islamiyya maza da mata a haddatar da su daga cikin irin waɗannan watanni, a sanar da su su goge akan irin wannan. Ai kaga akwai nau'in rashin sanar da kwanakin wata ta kai mutum ya gaba hadda alqur'ani sai rubuta sun gama hadda a jon kaza. Wani arifu shuhur, musan watannin nan, fa na arifu ramadana. Dan za mu san ramadana mu yi azumi a cikinsa, akwai naharu shi mako. Li hadithi Abdurrazzaq wal Hakim an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi ja'ala Allahu al-ahillata. Isma'u, kun ga hadisi ne. Allah ta'ala ya sanya wa'annan, inji annabi, wa'annan jirajiran wata mawaqita linnas, lokutan da ake sanya ajali ga mutane. Annabi bai bar mana ba January, February ba kwata-kwata. Bai koya mana, sahabban manzon Allah ba su koya mana wa'annan watanni ba. Kuma tun lokacin akwai su. Fasumu li ru'yatihi, ku yi azumi ga ganin Ramadana, fa aftiru li ru'yatihi. Fa in gumma alaikum, idan yanayi.